Ɗaurin ɓoye kashi na 25. Alhamdulillah, Safiya Abdullahi Musa Huguma marubuciya, inda ɗan Hamza ya karanto muku shi. Man shafawa ta ya ƙare, ina son wani kuma irin na cikin kayan aure na shi ya karɓe ni. Dariya ya tuntsire da ita yana kallon ta kamar ya ga mahaukaciya. Da Allah matsa min, kina ɓata mini lokaci, kar baƙi na su wuce ki je ki ja min asara, dan na fuskanci ke baki san darajar kuɗi ba. Wai Hamid, lafiyar ka kuwa? Anya ni ba asiri aka maka ba? Ta yi magana cikin harzuƙa da mamaki. Dariya ya ƙara sannan ya zuro ƙafarsa ɗaya waje kamar wadda ya fasa tafiya. Ya kalli cikin idanunta sosai. Asma'u, Asma'u, kuɗi kika fi so a rayuwarki ba? To su na saka na shigo da ke gidana domin kawai na san na ladabtar da ke. Kin zaci ni ɗin wawa ne wanda bai san ciwon kuɗi ba saboda ina da kuɗi ko? To ko da na tara kuɗina, kuɗina ba na almubazzaranci ba ne. Ni kaina da na tara, na tara wa kaina ne ba don wani ko wata ba. Idan za ki koyi rayuwar akwai da babu, to ki koya. Shi ne kawai zai sa mu samu zaman lafiya da ni da ke. Matuƙar za ki ci gaba da tambaya ta wani abin da ya shafi kuɗi ko kuma kashe kuɗina, to baki gayyaci zaman lafiya a gidan nan ba. Yana kaiwa nan ya ja murfin motarsa ya rufe, ya kunna ta, ya danna wa mai gadi hon, ya ja motarsa ya fice. Kuka Asma'u ta sa zuwa yanzu kuwa lallai akwai matsala. Juyawa ta yi cikin gida a guje tana addu'ar Allah ya tashe ta daga wannan mummunan mafarkin da take. Idan kuwa har ya tabbata mafarkin take ita da Hamid, to lallai kuwa ba zai na ta ji daɗin haka. Idan kuwa ya tabbata ba mafarki take ba, to ko hanya ba za ta ƙara haɗawa da Hamid ba, sai dai in ta tabbatar da cewa hakan ne, to lallai akwai matsala. To shirin 'yan adawa da suka yi mata domin juyar mata da hankalinsa kenan sun yi nasara. Haka mutum mai kuɗi kamar Hamid a ce yana mako irin haka, lallai babu shakka da wata a ƙasa. Haka ya sa ta ta ɗauki wayarta ta lalubo namban Momi don kai mata ƙorafi kamar yadda ta saba. Don ko miss call, wayo Allah, ko misƙala zarratin Asma'u ba ta da juriyar riƙe damuwa ko kuma solving na matsalolinta duk da za su taso mata da kanta. Wannan kenan a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye kashi na 25. To a ɗaya gefen kuwa washe gari ne suka shirya. Tunda suka taho ita da shi fuskanta yake cunkushe, ba don komai ba sai don kawai bata san abin da za ta je ta tarar a gidan ba. Bata da sha'awar zuwa gidan su Hamid, duk da cewa tunda suka yi aure bata taɓa zuwa ba. Wannan karo ma ya matsa mata ne akan dole sai ta je saboda zai yi tafiya. Baki ɗaya haushin duk wata tafiyan shi take ji, wadda a halin da ake ciki yanzu baya cikakken sati ɗaya a gida, baya wancan garin, ba shi wancan garin. Bata isa ta yi ƙorafi ba yanzu sai ya hauta da gori wai yawon neman abin da ta aure shi saboda shi yake yi. A harabar gidan ya tsaye da mota ya kashe ta. Bayan sun fito ne kuwa yana gaba tana biye da shi a baya tana haɗa fuska har suka isa falon gidan ɗin. Ƙannin shi guda biyu ne a zaune a gaban TV suna kallo, maza biyu mata biyu, waɗanda suka rage ba a aurar da su ba. Mahaifiyarsu na tsakiyarsu, kowanne ya ci uban Asma'u a girman kai da taɓara ba kaɗan ba. Hakan ne ya sa yayansu kawai suka yi wa sannu da zuwa. Kowa ya ci gaba da sabgarsa, babu abin da uwar ta ce musu, domin kuwa ko ita bata nuna ta san tare suke ba. Tana rakuɓe a gefe suna taɓa hiransu. Aƙalla sun kai minti 30 kafin Hamid ya juyo. Au Hajiya, ga ta nan fa tare muke da ita. Gilashin fuskanta ta sauke kaɗan ta kalli Asma'u sannan ta ja shi sama. Na ganta sai yau ta ga damar zuwa ta gaishe ni, ko da yake ai ba a yau muka fara ganin ta ba, fuskanta sananniya ce. Ta faɗi haka da manufa biyu, don kuwa Hamid ɗin da ke neman aurenta bini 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 zai kwashe ta su je gidansu. To sai dai babban abin da ya ɗaure wa Asma'u kai shine ganin yadda dukkaninsu suka sauya. Kaf ɗinsu ba a haka suke mata a baya ba kafin ta auri ɗan nasu, amma a halin yanzu baki ɗaya dukansu sun sauya mata ga baki ɗaya. A haka dai suka ci gaba da hiransu suna gode wa Allah. Ko ruwa babu wanda ya kalle ta da shi. Daga ƙarshe ne dai Hamid yake cewa ƙanwarsa ta bashi ruwa ta haɗo da Asma'u, saboda tsabar baƙin ciki da ɓacin rai ko kallon ruwan ma bata iya yi ba har suka tafi. A cikin mota take ta fushi da kumbure-kumbure sosai, to sai dai ko kallo bata ishe shi ba bare ya nuna ma ya san tana yi.
Har daga ƙarshe dai da ta gaji ta gaji ta tanka, "Amma dama ka kawo ni gidanku ne kawai domin a yi min cin fuska?" Wani irin juyowa ya dube ta ya watsar kafin ya bata amsa, "Kamar yaya? Baka ga abin da suka mini ba kenan? To ke ya kike so su yi da ke? Su yi ta rawar kafa suna tsalle sun ga halittar da ba su taɓa ganin irin ta ba kenan? Ni fa bana son irin wannan fitina." Nan fa sa'in sa ya kaure tsakanin su, bata yi shiru ba har sai da ta ga yana niyyar kai mata mari ko lokacin da suka je gida. A fusace ta fice daga motar ta bugo mishi ƙofar mota. "Ki fa yi a hankali, dan idan kika kuskura kika mini barna, wallahi take zan sayar in gyara tawa." Yayi magana cikin ɗaga murya ta yadda za ta iya jiyo shi. Kwanaki 5 ya rage su soma lecture, ta shirya tsaf domin tafiya makaranta. Duk wani abin da ya dace babu abin da ba a saya mata ba, babun sai kawai babu. Sayayya ne irin na 'ya'yan gata, kallon komai take kamar almara, kaya ne tamkar wadda za ta shekara a can, hatta ruwan sha Khalifa bai bari ta yi wani abu ba sai da aka saya mata ruwan sha na gora ba kaɗan ba. Wani abun ma har kunyan kanta take ji, ji take yi duk da yadda Ammi ke bata ƙwarin gwiwa, sai take ji tamkar za ta zame musu wani ƙaya ne ta haddasa musu rigima da hidimarta. Tana nan a tsaye a falo shashin nasu sakale da jakarta wadda ta zuba ƙananan abubuwanta a ciki na mata, sai take jin kewa ya soma shiganta, jikinta ya ɗan yi sanyi kamar za ta je wani gari ta bar su. A haka Khalifa ya fito ya tarar da ita, ATM card ɗin ya miƙa mata, ya kafe ta da idanu. A sanye ta amsa tana son jin ƙarin bayani. "A duk lokacin da kike buƙatar wani abu ki cira kuɗi ki saya, naki ne, ATM card ɗinki ne, sun account ɗinki da aka yi miki. Sati mai zuwa idan ya Allah ya kai mu rai da lafiya, ni ma zan tafi, zan bar ƙasar nan, kuma zai ɗauke ni lokaci mai tsawo zuwa shekara 2." Ta ɗaga kai ta kalle shi, zuciyarta tana wani irin yanayi sosai, take jin ba daɗi kamar cewa yayi idan ya tafi ba zai dawo ba. Ganin sun haɗa ido kamar yadda suka saba ne ya kau da kanshi. "Zan dinga zuwa a duk lokacin da na samu dama." Ya faɗi haka domin ya karanci abin da ke zuciyarta. Kunya ce ya kama ta, tana neman jin wani yanayi kar dai a ce ya fahimci abin da take saƙawa, sai ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Allah ya ba da abin da za a je nema, Ubangiji ya maka jagora, ya kaɗe duk wani abin ƙi a tafiyarka." "Amin summa amin, ke ma haka, ina miki wannan fata, Allah ya tsare." Ya faɗa a taƙaice, kasancewar tun jiya ya mata jan hankalin da ya kamata. Iya gajeren lafazin da ya mata kenan ta matuƙar jin daɗi. Abinda kawai ta furta kenan, "Na gode." Ƙwalla ce fal a idanunta lokacin da suke sallama da Ammi, har Mus'ab ya dinga sheƙa musu dariya abin wani yanayi. Khalifa dai kam ya koma falo ne yana zaman jiran shi abin su tun kafin ma su bar gidan ɗin. A haka suka rako ta har bakin mota inda za ta shige mota za su tafi ta je ta haɗu da aminiyar ta Aliya. Kewarsu take tun ma kafin ta bar gidan ɗin. A haka suka rako ta har bakin mota. Rufe motar ta yi ta ɗaga kai a hankali, take idon da suka shiga cikin nashi. Yana tsaye a bakin windon da take zaune, hannunsa yana nan a daidai side ɗin a harɗe a ƙirji. Ita yake kallo, sai ƙwallar da take ta tattali kar su zubo suka silalo kan fuskanta. Sakin hannun shi yayi ya bar ɓangaren ta ya koma mazaunin direba. Dukawa yayi ta windo daidai setin Haidar, bata san me ya gaya mishi ba na tsawon minti 1 kafin ya miƙe tare da cewa, "Allah ya tsare hanya, ka kula da hanya." "Insha Allahu yaya," Haidar ya faɗa yana tada motar ɗin, sannan yana nan a tsaye yana goye da hannunsa har motar su ta fice. Kaɗan kaɗan ta ci gaba da fidda ƙwalla tana ƙoƙarin sharewa. Haidar dai bai ce mata komai ba har sai da suka yi tafiya ta kusan minti 10 kafin nan, mintuna 10 kafin ya ɗan sake dariya. "Ni kan dai kukan nan ban san na menene ba, kukan rabuwa da Ammi ne ko kuma dai kukan rabuwa da yayanmu ne? Ba dai na rabuwa da Ammi ba." Hararen shi tai tana fidda ƙaramin murmushi, daga bisani ta yi ƙoƙarin controlling na hawayenta, sai dai duk da haka zuciyarta babu daɗi. Wayar shi ya zaro ya kira Khalifa, da alama ya ba shi umarnin yin hakan ne. Miƙa mata wayar kawai Haidar ya yi da murmushi. Hannu ta sa ta karɓa gami da karawa a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. Kina kuka kamar wata 'yar bebi, kina son ki ɗaga wa mutane hankali ko? Ko baki shirya tafiya makarantar ba ne a dawo da ke?" Girgiza kai ta kamar tana gabansa, sannan ta ce, "A'a." "To Allah ya ba da sa'a," ya faɗa cikin low muryarsa. "Amin, na gode."
Ba shi wayar. Ta mika mishi wayar ɗin. Haidar da ke ɓoye dariyar da bata san na menene ba. Magana suka yi da basu wuce na minti 1 bai katse wayar yana mita, "Sai wani jaddada min kake na yi tuƙi a hankali, na yi tuƙi a hankali, wai kai mai mata. Mu ma dai mun kusa mu yi matan nan insha Allahu, mu fara hura hanci mu ma." Dariya dariya maganan Haidar ya bata. Ita ta sani kawai dai yana jaddada wa Haidar ne saboda ɗan uwan shi, wai yana jaddada mishi magana ne saboda ɗan uwan shi, amma ita yaushe ta kai nan har haka? A haka Haidar ya dinga janta da hira har ta saki jiki, yana bata labarin makarantar da yake can suka fara yi shi da Mus'af, kafin daga bisani Khalifa ya fidda su ƙasar waje. Ajiyar zuciya kawai ya sauke yana mai da wayar aljihunsa. Bai san ma me ya sha kanshi a game da kukanta ba har ya buƙaci jin yaya ta kasance. Haka kawai yake ji yana buƙatar jin hakan ɗin. Sai da ya sauke ajiyar zuciya kana ya ƙara duban wani littafin da ta ɗauko ta manta da shi kan kujera. Awa guda suka isa a haka kuwa, nan sun tsaya cin abinci a wani gidan abincin da ke hanya ne. Ita dai Aisha har a lokacin babu abin da ta ci, dama can abincin safiya bai dame ta ba. Haidar ne dai tare da ita a haka suka gama shigar da kayanta. Kulawa ta musamman ta samu daga ma'aikatan da suke kula da hostel ɗinsu, don bata san me yasa ba. Sai dai tuni Khalifa ya gama sallamar kowa daga cikinsu, wadda hakan yasa suke ankare da zuwanta. To sai dai komai ya zamo, sai da komai ya zamo normal sannan ya tabbatar babu abin da za ta buƙata kamar yadda yayan shin ya umarce shi, sannan ya mata sallama. Da zai tafi ɗin ma kuwa kamar za ta bi shi, haka dai ta daure ta juya ta koma hostel. Su uku ne a ɗakin ɗin. Su uku ne suka kasance a cikin ɗakin suka gama shirya kaya. Sun gama shirya nasu, bata tarar da kowa ba. Ita ma ta zauna ta shirya komai nata a muhallinsa yadda ya kamata. A lokacin da ta gama kuwa an kusa sallar la'asar, sai kawai ta kunna gas ta ɗora jollof ɗin spaghetti. Bayan ta gama ne ta je ban ɗakin da ke cikin ɗakin su ta gama komai. Abincin na kula, ta juye duk abin da za a yi. Ta buɗe barandar ɗakin su, ta share, ta wanke komai, ta tsaftace shi. Ba ta jin yunwa sai kewar gida da ke damunta. Tana gefen gadonta tana ƙarewa ɗakin su kallo, komai neat, gwanin sha'awa. Fata kawai take Allah ya sa su ɗin musulmai ne masu halin ƙwarai. Kasa zama a ɗakin ta, ta zari hijabinta ta zura da ta lalubo makullin ɗakin, ta nufi ƙofa tana duba wayarta. Aminiyarta take son kira, yau kwana 3 ba su samu sun yi waya ba, kowa na busy. Ƙofar da aka turo saura kirista buge goshinta, ta ja da baya tana duban mai shigowa. Matashiyar budurwa ce wadda duka duka shekarunta ba za su fi na Aishan ba. Ba ta da jiki, chocolate color ce kalar fatarta, mai ɗaukar ido da sheƙi. Tana da doguwar fuska da gajerun fararen haƙora a shirye ras a bakinta. "I'm sorry sister, sannu, Allah zai sa ban buge ki ba." Murmushi kawai Aishan ta yi yayin da take magana. Yanayin da take magana kaɗai zai gwada maka cewa wannan mai surutu ce. "Babu komai, baki same ni ba." "To alhamdulillah, ke ce ragowar room partner ɗinmu kenan da baki ƙariso ba?" Ta yi magana fuskanta a ƙunshe da murmushi wadda ke nuna hakan yanayinta ne. Kai kawai ta gyaɗa tare da cewa, "Thank God, amma na ji daɗi sosai. Sunana Halima Abdullahi Musa, an fi kirana da Hanan, daga Hotoro nake, iyayena suna zaune a Abuja. Ke fa?" "Kai, thank God, amma na ji daɗi. Sunan ki fa?" "Sunana Aisha Umar Modibbo." "Fulani girl ko?" Hanan ta tambaye ta haɗi da ɗage mata gira ɗaya. Dariya kawai ta yadda Hanan ɗin ta yi ba ta da wahalar sabo, abin ya bata mamaki, ta gyaɗa mata kai again. "To shikenan, ki ce na shirya, na kusan koyon Fulanci tare da ke kenan." Suka sa dariya baki ɗayansu. "Well, na tsaida ki da surutu, na ga kamar za ki fita ne, kina da uzuri na hana ki." Komawa Aisha ta yi da baya ta zauna, don zuwa yanzu ba ta da wani sauran dalilin da zai sa ta fita. "Dama zaman shiru ne ya mini yawa, na ce baran fita in ga yanayin hostel ɗin. No more zama shiru tun da na dawo." Ta faɗi haka tana murmushi game da buɗe jakunkunan da ke hannunta ta zube su a wurin ɗin. "Na je na amso sako a wajen uncle na ne, ga wata azababbiyar yunwan da nake ji, na ce ya zo min da abu amma ya ƙi." Ta yi magana haɗi da kwaɓe fuska. Dariya ta yi ta nuna mata kulan da ta zuba abinci. "Ga abinci a can, ki ɗiba ki ci." Ta fiddo da ido. "Kai, amma wallahi kin taimake ni matuƙa. Dama maman Hunaifa nake sa ran idan ta riga ni dawowa zan samu abinci daga wajenta, to ita ma kin ga shiru." Ta ƙarisa tana buɗe abinci. Ƙamshin ya daki fuskanta, ta limshe ido. "Kafin ma na ci na san abincin zai yi daɗi. Sauko mu ci." Kamar dai a ƙoshe nake fa.
Babu wani malama, idan ni ma dai ba so kike na ƙi ba. Hakan yasa Aisha ta ɗauko ta sauko kai ta zuba musu tare suka soma ci suna ci tana jin Aisha da hira. Ita dai kallonta kawai take tana mamakin saurin sabo irin nata, duk da dai da bakunta ne, sai dai ta lura tana da kirki matuƙa, tana da hankali da tsafta. Uwa uba daga ganinta yar kwalisa ce, wato yar gayu. A haka suka gama cin abinci, suna tsakiyar wanke hannunsu aka turo ƙofar ɗakin nasu. Wata matashiya ce ta ƙara shigowa, kana ganin ta kuwa an za ka gano ta. Ta sauko daga kan lifan inda ta shigo. Tana shigowa kuwa ta dube ta, "Kin dawo kenan, amma shine ko ki sanar mini?" "Babu buƙatar hakan tun daga shi yanzu kin ganni." Hanan ta yi magana haɗi da miƙewa ta buɗe banɗaki ta shige tana ciki. Ta daɗe kafin nan matashiyar tana tsaye bata fito ba, hakan ya tilasta mata tafiya. Sai da ta tafi sannan Hanan ta fito tana jan tsaki gami da mita. Ita dai Aisha tana ji dai bata ce komai ba don babu dama bare ta yi wani abu, bata tambayi dalili ba saboda ba ɗabi'ar ta bace. Hanan na idar da sallah aka sake nokin, wata mata ce ta sake shigowa, fara ita ma kal da ita, ba siririya bace kuma ba mai ƙiba ba. Tana sanye da doguwar riga ta material da mayafi wadda akalla za ta girme wasu Aisha da kusan shekara 4 ko 5. Hannunta rungume da yarinya wadda ba za ta wuce shekara 1 ba, sai jakarta da ta ratayo bayanta kuma security ne ɗauke da jakunkuna manya guda biyu. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Oyoyo Hunaifa, oyoyo." Ta karɓi yarinyar daga hannun mamanta. Murmushi matar da take idanuwanta ya sauka kan na Aisha. "Sannu da zuwa Aisha," ta faɗa mata da murmushi. "Yau wasannin ki baƙuwa muka samu." Hanan waiwayawa ta yi ta dubi Aisha da murmushi, cikin cikon abokiyar zaman mu kenan. "To masha Allah, da fatan kin zo lafiya," ta yi magana tana zama gefen gadon ta. "Lafiya alhamdulillah," ta bata amsa tare da karɓan Hunaifa daga hannun Hanan. Karan farko yarinyar ta shiga ranta, ta yi kyau cikin shirin da aka yi mata mai matuƙar kyau na overall ɗin pink da hula. Su maman Hunaifa, daga cewa yanzu zaki dawo shikenan, kuma gashi sai yanzu aka ganki. Ko dai baban Hunaifan ne ya riƙe ki? Dariya ta ɗanyi tare da ƙara hayewa gado. Ke dai ki bari kawai, shi ɗin ma dai yau ne zai wuce Abuja, sai da na tsaya na kimtsa shi tukunna, ta yi magana da dariya. Ita ma dariya Hanan ɗin ta yi. Kin san yanzu zamani ya canza, idan ba za ki iya kula da mijinki ki tsaya ki kula da shi ba, wallahi kina nan kina can kina buɗe da baki wata za ta ƙwace miki shi, ko ba haka ba ƙawata? Ta yi magana tana duban Aisha. Murmushi kawai ta gyaɗa mata kanta ba tare da ta furta komai ba. "Haka ne," dariya ta sake sawa. "Eh lallai kam da gaskiyar ki wallahi maman Hunaifa, ni fa iya zaman kwana 4 da muka yi da ke ba ƙaramin ƙaruwa nai ba. Idan na tashi aure gidanki zan zo na tare. Muna miki maraba, amma dai ki taho da glass ɗin sakawa a ido idan kika zo gidanmu, domin gidanmu ba zai yiwu ba, duk baƙon da zai zo sai ya shirya." Ihun dariya Hanan ta sa yayin da Aisha ke kallon su da murmushi, abin da ya ƙara ƙayatar da ita sosai kenan. A haka suka jima suna hira abin su cikin ɗaki, yana matuƙar ba ta mamaki sosai. Kulan Aisha Hanan ta tura mata duban ta maman Hunaifa tai, "Ina kika samu abinci? Ke kam dai da na san ba za ki iya tsara girki kamar haka ba." Dariya kawai Hanan ɗin ta yi, sannan ta cire hijabin da ta yi sallah da shi mai rolin nan ne. "Baƙuwar mu ce da ƙoƙari, ni ma zuwa ne na tarar ta dafa. Sannu da ƙoƙari fa, na gode," maman Hunaifa ta faɗa tana duban Aisha. Shiru kawai Aisha ta tana mamakin Hanan da aka ce ba babu abin da ta tsana irin girki. Ga ta dai ba haka ba, kamar dai babu wani abu. To me abin gudu ko kuma abin ƙi a girki? Sun jima suna hira tsakanin su duk ga baki ɗayansu da yake ‘yan hira ne. Idan ka ɗauke Aisha wani abin sai dai ta yi murmushi. Yanayin sun kawai ta ji ya mata, haka zalika bisa ga dukkan alamu za ta ji daɗin zama da su. Har ƙarfe 8 na dare suna hira, kafin nan su kowa ya bai wa ɗan uwansa labarin abin da ya shafi rayuwarsa wadda ya kamata ɗan uwansa ya sani. Ita dai Aisha nata surutun kaɗan ne, abin da ya tashi hirar kenan. Ƙaran wayan Hanan da aka yi ta haye gado ta bar su. Daga bisani ita ma maman Hunaifa ɗin bayan ta gama lallaɓa Hunaifa ta yi bacci, ta sungumi ta wayar ta haye gado. Ya zamana Aisha ce ita kaɗai ta rage. Ita ɗin ma sai ta haye nata gadon don tana da ɗan abin yi. Likimo kawai ta yi tana juya wayar ta game da tunanin wanda za ta kira. Daga bisani kawai ta gwada aminiyar tata, wayar ta a kashe ta tarar da ta. Tilas kawai ya sa ta sauya akalan nata zuwa ga layin Ammi. Bugu uku kawai ta ɗaga, muryar ta cike da fara'a take cewa.
Yanzu ba da jimawa ba muka gama maganar ki da su Haidar a wajen cin abinci. Yau dai gidan dai gaba ɗaya yayi shiru, babu daɗi. Khalifa shi ma ya wuce zai fara tsayuwa a Lagos. Rahama ta tafi gida, murmushi mai sauti ta fitar tana jin kewarsu. Ni ma nan ɗin babu daɗi, murmushi kawai Ammi ta yi cikin jin daɗi. To ya za a yi? Babu yadda ban yi da shi ba ya bar min ɗiyata a kusa da ni, ya ce min can zai fi. Dariya kawai ta zan saba ai Amme. To Allah ya taimaka ya yi jagora ya haɗa ki da mutanen zama na ƙwarai. Amin Amme, na gode, Allah ya ƙara girma. Mintuna suka ƙara a kan layin kafin nan, wadda yawanci tana tambayar Amme jikinta ne da yadda ta yi da abubuwan da Aisha ta ɗauke mata, take cewa haka dai ta lallaɓa ta haƙura, da yake ba komai take son musu, ba komai take son masu aiki su yi mata ba. Daga ƙarshe suka yi sallama da Amme bayan ta ɗan ja hankalinta akan ta kula da mutuncinta, wadda kusan dai duk kaman tana taya Khalifa kishi ne kawai. A gefe guda kuwa tsaki ta ja bayan ta gama zazzage ragowar madaran da ta rage a cikin kwalin, ta hurgar da kwalin tana ta masifa da mita a ranta. Idan aka ce mata a haka za ta yi rayuwa da Hamid, ko da a mafarki ne za ta ƙaryata wannan mafarkin. Wannan tafiyar da zai yi babu abin da bai bar mata ba, ya rage makon nan nashi da yake yi, wadda a da dai ba wani damunta sosai yayi ba saboda tana da kuɗinta cikin account, duk abin da take buƙata take bayarwa a siyo mata abinta. To a wancan sati da suka yi waya da Daɗi ya mata faɗa akan ta rage kashe kuɗi, ya duba account ɗinta ya ga kuɗinta sun soma yin ƙasa sosai, inda har yana cewa zai sama mata business ɗin da za ta dinga yi domin baya son almubazzaranci da rashin adani. Ya kawo mata misali da Aisha, wadda hakan yana ƙona mata ranta sosai. Ya gaya mata a halin yanzu babu abin da ta cire cikin akawun ɗin da ya buɗe musu. Tunowa kawai ta yi da akawun ɗin nan nata da ta akawun ɗinta da ta buɗe tun tana gida, bayan ta tare ta ba wa Hamid ajiyar ATM ɗin shi. Cikin kuɗin da yake cikin akawun ɗin kuwa duk kayan Aisha ne da take karɓewa, wadda ta sha alwashi sun daina haɗa komai iri ɗaya, take baiwa Momi take sakawa a kayanta. To sai da ta karɓi kuɗin, ciki kuwa har da na sabuwar motar da Daɗi ya saya musu iri ɗaya. Murmushi tai tana ayyanawa a ranta, yau dai ga ranar plan ɗinta. A nitse ta soya ƙwai guda biyu da ya rage mata da sauran kayan cikin da ta baiwa mai gadi ya kai wa matarsa ta dafa mata ta ɗumama shi. Don komai mai aikin ma Hamid ya tashi tafiya ya ce ta tafi, shine ya ce mata ta tafi tunda shi ma baya nan. Amfanin zamanta idan yana nan ne, tunda Asma'u bata iya komai ba, tunda baya nan ta yi tafiyar ta, ita Asma'un ta san yadda za ta yi da kanta. Ya gaya mata cewar zai cire kuɗin aikin kwanakin da baya nan. Tana ji tana gani ta tafi. Babu irin ɓacin ran da Asma'u bata yi ba. A ƙarshe Momi ta kira ta yi maƙorafi tana kuka. Baƙin ciki ne ya hana Momi magana. Ita dai yanzu ta soma gajiya da jin matsaloli. Babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi bata ji matsala daga Asma'u ba, to sai dai ɗaiɗaikun ranaku ne. Wai dama haka auren masu kuɗi yake ko kuwa a'a? Ta baiwa kanta amsa. Ko da wasa Aisha bata taɓa kiranta ta mata ƙorafi ko tarin da zai nuna mata cewar akwai wani abin da ke faruwa tare da ita mara kyau ba. Haka zalika ita karan kanta shaida ce bata taɓa wani kuka da Daɗi ba. Haka kuma Momi ke turo mata lantana ta zai ta wuni mata. Ita ma daga bisani da ta gaji da wahala da ayyukan Asma'u da ba sa ƙarewa sai ta tsiri ciwon ƙarya, a dole aka sarara mata. A nitse ta gama cin abincinta tana matuƙar jin nishaɗi. Za ta ciro kuɗinta ta kashe sabgar gabanta, don dama tuni tun wancan sati ta rasa yaya za ta yi. Za a yi bikin ɗaya daga cikin ƙawayensu, kuma kowace idan bikinta ya tashi gudumawa ake bata na ƙasaita. Samanta ta koma ta sake fesa wanka. Bayan ta shirya ne ta duba ɗakinta, domin ɗakin Hamid ɗin dai baya barinsa a buɗe, ko kasuwa zai fita sai ya garkame abinsa da makullinsa, bare kuma wannan tafiya ta satuttuka. Cikin sa'a kuwa ta gano ATM ɗin. Ba da ɓata lokaci ba ko jiran neman izini ta sa mayafi ta fice daga gida. Sau uku tana tada motar ta ta ƙi tashi. Daga bisani ne ta lura ta ga ashe mai ne babu. A haka ta sauka ta ba da 500 aka siyo mata a bakin titi wajen yan bututu, ta zuba ta tashi ta fice. Ta samu layi sosai a ATM ɗin, babu yadda ta iya. A haka ta yi ta jira saboda ta ga madafa da take da shi inda aka haɗa a wajen. A haka layi ya zo kanta, sai dai ga mamakinta aka ce mata babu kuɗi cikin akawun ɗin. A'a, Ta yi magana da mamaki ba kaɗan ba, ta san kuɗin da yake ciki ya kusa 800,000 da wani abu. Sake dubawa kawai ta yi, ta sake gyara tsayuwanta, hakan aka gaya mata. Gumi ne ya soma karyo mata. "Hajiya, ki yi da jiki da Allah, muna da yawa fa," cewar wani matashi ɗanci da zuci da ke bayanta. Babu kuɗi a akawun ɗin nata, amma ta zo tana wani faka mota tana yi wa mutane ƙarya ta zo ciran kuɗi, in ji wadda ke kusa da ita ya faɗi haka lokacin da ta fice daga layi zuwa layin katin da ke hannunta. Waiwayowa ta yi da niyyar ta sille shi da masifa saboda tana ganin wayo Allah girma ne kawai, a girme dai ta girme shi a yi mata hakan ɗin. To sai dai yadda idanuwa suka mata yawa ta yasa ta yi hanzarin yin gaba ta faɗa motarta. Bata tsaya ba sai da ta je gida ta faɗa kujera, ranta na ƙuna, tana so ta yi kuka tana cijewa. To yaushe wai ma Hamid ya fidda kuɗaɗen nan bata sani ba. A fusace ta ɗauko waya ta nemi lambobinsa, bugu huɗu aka ɗauka. A maimakon muryarsa muryar mace ta ji. A zabure ta ɗaga wayar tana dubanta, ta ga an yanke kiran ɗin. Sake kira ta yi har ta katse ba a ɗaga ba, sai da ta ƙara bi sannan aka ɗaga. A wannan karo shine wata 'yar iska ce in ta ɗaga wayarka. Au, shine kika kira ki ji uwata? Tunani ne ya faɗo mata, idan ta biya mishi za su yi ta yi ne ba kaɗan ba, gwara kawai ta fara sanin inda kuɗaɗenta suke. ATM ɗina na wajenka na ɗauka, yau zan yi amfani da shi, amma babu komai cikin akawun ɗin. An yi amfani da su, ya bata amsa kai tsaye. Kamar yaya? Me kake nufi? Ta tambaye shi tana gimtse fuska tamkar yana wajen. Abin da nake nufi, na ce miki na yi amfani da su, kuɗin nawa ne ka yi amfani da su. Wannan wani irin abu ne? Daga haka, daga baka ajiya za ka ɗauki haƙƙi na ka ci? Dakata malama. Ya katse ta ba tare da ta gama faɗin abin da za ta faɗi ba. Gori zaki min kenan? Kar ki ga min maganar banza. Nawa na kashe miki a rayuwa? Nawa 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 kika ci min yanzu? To na cinye, sai ki kwata idan kina da ƙarfi. Yana kaiwa nan kuwa ya kashe. Tsabar takaici da baƙin ciki ne ta zube akan kujeran ɗin tana jin wani irin yanayi. Wannan wata irin rayuwa ce? Mai ta wa Hamid da yake saka mata da wannan abubuwa? Haka ta dinga ƙwalla tana tambayar kanta. A cikin sati 3 kacal ta so gane abubuwan da ke tafiya a makarantar, yayin da rayuwar yake da bambanci da muhalli. Yanayin jama'ar wurin ɗin kala-kala suna nan dai, kowa da abin da yake yi, da bambancin halayya da ɗabi'u da jinsi da yare. Ta fannin abokanan kwananta kuwa sai dai sun barka, dukansu mutanen kirki ne, kamar yadda take addu'a Allah ya haɗa ta da nagari. Wannan matashiyar ce wacce za su yi shekaru ɗaya, haifaffiyar garin Kano, iyayenta suna zaune a Kano, saboda yadda aikin gwamnatinsu ya kai su babu inda baya kai mutum. Yar gata ce sosai, kasancewarta ita ɗaya ce mace a cikin yaran mamanta ta haifa. Tana da ilimi da nutsuwa da kamun kai, tana da surutu da sauƙin kai da saurin sabo da jama'a. Ba ta son mutum mara kamun kai, mara tarbiyya ko kuma wani yanayi. Yanayin rayuwar da take ciki da cikin mutanen da suke rayuwa a waye, uwa uba gashi bata rasa komai ba, sai ya zamana ta zamo yar ado, yar kwalliya. Hanan ba dai wayewa da gogewa ba, baya ga tsafta da kuma son kwalliya da ƙyale-ƙyale na mata. Duk wanda ya santa haka ya santa. Haka zalika Hanan tana da saurayinta Abubakar Saddiq, wadda aka riga aka musu baiko da shi, aka sa rana shekara guda, wato shekara mai zuwa kenan. Suna matuƙar ji da juna da soyayyarsu da suke gudanarwa mai tsafta. Sautari Ruƙayya, wato Ummu Hanifa, matar aure ce wadda aƙalla ta ba su shekara 4 ko 3, to sai dai tana da matuƙar sauƙin kai da faran-faran da son jama'a. Mace ce wadda ta kasance 'yar gayu mai zaman kanta, wadda gayunta ya nuna hakan ɗin a jikinta. Shekara 3 da aure, yanzu haka tana da yarinya 'yar shekara 1. Suna zaune ta fara magana da mijinta. Mijinta na aiki a Abuja shi ma. Duk ƙarshen sati yana dawowa gida ya zauna da iyalinsa. Mijinta na da hali, domin kuwa yana kula da komai. Ruƙayya yana da ilimin zama da ɗan adam da rayuwa da komai da experiences mai matuƙar yawa, sakamakon yawace-yawace da yake yi ƙasashe da suka yi da mijinta Ibrahim, da kuma tashi da ta yi a hannun kakarta. Tun zuwan Aisha ta ji jininsu ya haɗu, kamar yadda Allah ya haɗa jininsu da Hanan. Wannan shine taƙaitacce a cikin littafinmu mai taken Ɗaurin Ɓoye.
Kashi na 25, wadda ya samu rubutowa daga Safiya Abdullahi Musa Huguma, yayin da ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi, wadda kuma duka duka dai nan nake cewar alhamdulillah. Ku yi haƙuri jina kwana 2 da kuka yi shiru, hakan ya samo asali ne sakamakon jarabta ta rashin lafiya. To amma alhamdulillah, a halin yanzu labari za mu ci gaba da yin shi ta yardan Allah. Za a ɗan ƙara muku kafin dai kuma ya jiki ya gama warwarewa. Na gode sosai da addu'o'i da fatan alkhairinku a gare ni. Na gode sosai. Allah Ubangiji ya bar zumunci da so da ƙauna. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi cikin littafin Ɗaurin Ɓoye. Sai mun haɗu kashi na gaba.